حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 14 ga watan huɗu shekara ta 2022. Rana ce da lokaci wanda muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam da ke Hotoro, a kuma a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. In ba ku manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen suratu Yunus. A yau za mu ɗora kan suratu Hud. A jiya aya ta 100 da muka karanta, akwai fassara wurin kalmar arrijisu da ina jin ko bakina da ya faɗi abin da ba shi ne ba, na fassara arrijisu ɗin da wato da kafirci, wanda wurin ma'anar shi arrijisu shine azaba, azaba da za a yi masu kafirai. Ko kalmar rijisun tana da ma'anoni da yawa cikin Alkur'ani, amma wurin abin da ta zo kenan ana nufin azaba ba kafirci ba, saboda wanda suka saurara su gyara sauraron su da abin da suka ci. Wannan sura, suratu Hud, kamar yadda muka gani ita ce sura ce dai Makkiya, sannan kuma ayoyinta, kamar yadda Ibn Kasir nan ya kawo, tana da ayoyi 123, yadda akwai ɗan saɓani, amma dai shine magana mafi rinjaye a wurin malamai na ulumul Qur'an. Sannan an kira ta da suratu Hud saboda haka sunan Hud ɗin ya zo a cikinta ba wuri ɗaya ba. Aka kira ta da wannan suna duk cikin masahib haka ake kiranta suratu Hud. A wannan sura in muka duba wato tartibin jerin saukar da surori, kamar yadda malamai suka ce, sun ce ita ce sura ta 52 wajen saukarwa kenan, ba jeri. In an ce jeri na Alkur'ani, ita ce sura ta 11 daga sama. In ka ɗauko daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, to ita ce sura ta 11. Amma a jeri na saukarwa tartibi sun ce ita ce sura ta 12, ta sauka bayan surat Yunus. Ayoyinta kamar da muka ce 123. Sannan abin da take karantawa, jigon abin da take karantawa shine aƙida, aƙida, sannan da bayanin tauhidi na kaɗaita Allah da bauta, sannan da kuma ƙudurcewa da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jigo da sauran darussa kuma wanda ta ƙunshe bayanin su, kamar wato shi girman Alƙur'ani mai girma, sannan kuma saukakke ne daga Allah mabuwayi. Za mu ji wannan darasin a cikinta, sannan da bayanin cewa Allah ya san abin da bayansa suke sirrantawa, balle ko abin da suke bayyanawa. Sannan kuma Allah shine mai azurta bayi, ba wani mai azurta su in ba shi ba. Daga cikin ababen da za ta karanta shine tabbatar da cewa rayuwa bayan mutuwa, bayan an mutu to za a sake rayuwa, za a mayar da bayi dai domin yi masu sakamako. Wannan abin da ake a wannan duniyar, wani zaluncin da ake yi a nan, babu yadda za a yi a sakan kashi.
Da gobe kiyama za a tada bayi, kowa a saka masa da abin da yayi na alkhairi alkhairi, na shari kuma shari. To sura za ta bayanin wannan. Daga cikin abin da ta kunsa, za ta yi mana bayanin wato haƙurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bashi labarin manzanni da suka gabace shi da irin abin da ya ta faruwa tsakaninsu da al'ummominsu, da kuma ƙarshen al'amari ya zama nasara ga su manzannin. To shi ma ya haƙuri, haka nashi zai kasance. Hakanan za ta yi mana bayanin halin kafirai da muminai, kowane za a gaya mana sifofinsu, sai kai kuma ka ga ina ya kamata ka tsinci kanka. Allah ya sa mu cikin muminai. Daga cikin abin da za ta karantar da mu shine bayanin tabbatar da cewa addini na Allah ne subhanahu wa ta'ala, wannan addinin. Sannan kuma rashin karkata zuwa ga azzalumai. Za ta yi wa'azi akan kar ka yadda ka karkata zuwa ga azzalumai. Azzalumai ana nufin su ne kafirai. Sannan kuma za ta karantar da mu cewa sallah wato ainihin tana gyara zukatan bayi, tana kuma taimaka musu wajen samun arzikin duniya da lahira. Wannan su ne ababen da sura za ta karantar da mu insha Allah ta'ala. A sura ce wacce take mai daɗin karatu sosai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله.
Na'am.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce alif lam ra, alif lam ra. Wannan harfa wasu surori an buɗe su da irinsu tun daga alif lam mim da muka faro suratul baqara kenan, zalikal kitabu la raiba fi. Haka nan da muka zo Ali Imran, ita ma alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi. Sannan da muka zo cikin Ali Imran, ita ma abin Araf, Allah ya ce alif lam mim sad. Kaga da irin sa ka buɗe kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min. Haka nan da muka zo suratu Yunus, ita ma wannan ayin irin sunan wannan harufan da su aka buɗe, alif lam ra, uhkimat ayatu abin ko abin tilka ayatul kitabi alhakim. Wannan surat Yunus kenan. To sai kuma wannan da muke kai, alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu. To haka in ka taho za ka yi ta ji har ƙarshen Alƙur'ani. Malamai da yawa sun ta tafsiri, ana cewa Allahu alamu bi muradihi, Allah shi ya san me yake nufi da wannan harufa. Wasu malaman suke cewa eh, abin da yasa ake sa su, Allah ne ke so nuna hikimarsa na cewa Alƙur'ani an saukar da shi da Larabci, shi kuma Larabci ya haɗu ne da irin wannan harufa ɗin, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, su ake kira huruful hijaiyya. Waɗannan harufa da aka saukar da Ƙur'ani da su, su Larabawa da suke cewa manzo shi ya zo da Ƙur'ani, zuwa yake tsaro ya faɗi, to su ma ai irin harshen su ne, ga harufan nan, ga shi ma ana buɗe Alƙur'ani da irinsu, su ma su je su tsaro su kawo mana idan hakan gaskiya ne. An ƙalubalance su da shi. Shi ya sa ma malamai masana Ƙur'ani suka ce za ku ga galibi inda duk suka zo, to gaba za ka ji magana Ƙur'ani ake. Duk inda suka zo alif lam mim, za ka ce mai zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kaga an magana Qur'ani. Haka nan ita ma cikin Ali Imrana farkonta alif lam mim, da aka ce ko da aya ɗaya ta shiga, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, zaka ce nazzala alaykal kitab. Kun ga an faɗi Alqur'ani. Eh, ana so a nuna mu'jiza ce a shi ta Alqur'anin. Haka nan ita ma a Araf da aka ce alif lam mim sad, Zaka ce kitabun unzila ilaika. Kaga duk Qur'ani ake magana. Haka nan ita ma surar da muka gama, Alif Lam Ra, zaka ce tilka ayatul kitabil Hakim. Kun ga duk Qur'ani ake ta magana. To ga wannan ita ma, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. To haka har ƙasa nan in kayo ƙasa za ka yi ta ji ko Qaf wal Qur'anul Majid. Haka za ka yi ta ji. Kaɗan ne wuraren da aka faɗe su ba faɗi Ƙur'ani ba. Malamai suka ce mu'ujiza ta Alƙur'ani ake so a nuna da kuma gajiyar da masu cewa za su iya yin shi ba za su iya yi ba. Kafin fasara waccan, Ibn Kasir ya kawo wani hadisi wanda yake ya inganta. Hadisin shine cewa wato surar a banda mun ji cewa haka duk tafsirai suka zo da ita suratu Hud. To kuma hadisi ma ya zo da wannan suna nata. Hadisin Albara bin Azib kina, Allah ya kara masa yarda. Ya ce wata rana manzo Abubakar, Allah ya kara masa yarda, sai ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ma shayyabaka, me yasa ka furfura ya Rasulallah, na ga kai furfura. Qala, sai ya ce shayyabatni Hudu wal Waqi'a wa Amma Yatasaalun wa Idha as-sama'u kuwirat. Wannan ruwaya kenan. A wata ruwayar kuma cewa yi wato ainihin da ya tambaye shi sai ya ce wato qadi shabta. Qala, sai ya ce shayyabatni Hudu wal Waqi'a wal Mursalat wa Amma Yatasaalun wa Idha shamsu kuwirat. Ay wa fi riwayatin wa akhawatiha, ay shayyabatni Hudu wa akhawatiha. Kaga annabi ya kira ta da Hudu kenan. Abubakar ya ce na ga kayi furfura ya Rasulallah. Ya aka? Ya ce eh, furfura ta same ni ne saboda wato karanta Hudu. In ga karatun ta kenan kila yana da ɗan tsauri tsauri. Sannan wal Waqi'a, da suratul Waqi'a, ita ma kun sai da take. Amma Ya Tasa'alu da Idza Shamsu Kuwirat, kun san kamannin ta yadda take ko? Sannan a wata ruwaya ya ce Hudu da Waqi'a da Mursalat da Amma Ya Tasa'alu kuma Idza Shamsu Kuwirat. A wata ruwaya cewa ya Hudu da ƴan uwanta, Hudu wa akhawatiha. Surorin Qur'ani akwai wanda suke masu sauƙin karatu, masu sauƙin hadda. Akwai kuma wasu zaka ga haddasa tana da wahala, ko saboda kamanni, saboda yadda suke. To shi yasa annabi ya ce Hudu ce ta sa ni na yi furfura. Eh, kamar yanzu ala ramma ka ga a ya girma yana ta fama da Alƙur'ani ko? Eh, sai ka ga ya taurare ya tsofe kuma bai isa ya tsufa ba. Me ja wannan? Yawan karatun Qur'ani da ƙoƙarin ya zauna. Haka za ka ga masu da'awa, mutum ya yi furfura bai isa yin furfurar ba. In aka auna shekarun shi a ma'aunin shekaru, sai ga ba wasu shekaru ba ne. Saboda ƙwaƙwalwa ta fasa da take wajen ƙoƙarin haddace abubuwa da kula da su. Shine manzo sallallahu ne ya kira Hudu, shi ma kira ta da suratu Hud. Kun gane da kyau, shine mahallin shahid. To Allah madaukake ya ce kitabun uhkimat ayatuhu. Kitabun, shi Qur'ani littafi ne na musamman, uhkimat ayatuhu, wanda aka kyautata ayoyinsa, thumma fussilat, sannan kuma aka rarrabe su, a wato aka bayyana su filla filla kenan, min ladun hakimin khabir. Kuma shi Alqur'anin nan ya zo ne daga mai hikima kuma masani. Wanga wani abin nan na Qur'ani ko? Kitabun, shi Qur'ani wani littafi ne na musamman, uhkimat ayatuhu, wanda aka kyautata ayoyinsa. In kana karanta Qur'ani, lafazinsa zaka ji akwai me? Zaka ji akwai daɗi. Duk surar da ka ɗauka kana karanta ta, ba inda zaka ji cewa wannan wuri ba daɗi. Har surori wanda suke da wahala hadda ɗin ko? Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza jibalu suyirat wa idza al-isharu utilat. Haka zaka ta ji. Wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha, ha ha ha, zaka zan kare da shi. To wannan uhkimat kenan ayatu, an kyautata ayoyinsa ta wajen lafazin, sannan kuma fussilat min ladun hakimin khabir, an kuma rarrabe hukunce-hukuncensa. Ba ka samun cin karo da juna, can Allah ya ce halal, can kuma ya ce haramun. In an ce halal, halal ɗaya ce, har duniya ta tashi riba haramun ce, ba kuma wata ayar da zaka ji an kawo ce maka halacci. Har duniya ta tashi zina haramun ce, Ba inda za a zo a ce halacci a yi ko dai a ɗan taɓa koya. Kuna jin wannan cikin Ƙur'ani? Wannan constitution ne na duniya, za ka ji a yanan sai can ya warware can. Can an yi sai shekara kaza sai a ga bai ba, a gyara a amendment. Wanda Ƙur'ani littafin Allah, zance tsararren zance daga mahalicci, shi yasa aka ce min ladun hakimin khabiri. Ya zo ne daga hakimi mai hikima cikin duk abin da zai yi, kuma mai nuna iyawa, shine kuma khabirun masani. Masani in zai abu baya tuƙa da warwara, sai ya yi. Yanzu kai in za ka rubutu sai ka tafi, sai ka dawo ka ce kai ai can wurin ko ya kamata in gyara, kai da kanka ba, kafin ma ka je wurin supervisor ɗinka, sai ga can wurin da kaza na ce, da waccan kalmar ita na fara faɗi kafin waccan, saboda kai ɗan adam ne. Amma shi Allah, ayoyin Ƙur'ani da ya saukan mana da Ƙur'ani gaba ɗaya haka yake a tsari tun da aka saukar da shi, ba gyara, ba inda aka taɓa ce a koma a sake review ɗin Ƙur'ani wajen tsarin ayoyin shi da surorin shi, wajen tsarin lafuzansa, a je a sake review hukunce-hukuncen, a sake duba su, a sake ɗan masu kwaskwarima. Kun taɓa jin wannan? Saboda mai min ladun hakimin khabir. Shi Ƙur'ani ya zo ne daga mai hikima kuma masani, khabir. Masani na ƙarshe shi yake kira khabir. Eh, yana sama da a ce alim kenan. Khabir shine in an ce mutum khabir, likitan da ya ƙware, ya sami wani ɓangare ya ƙware a kai, sai kira shi khabirun ko da larabci kenan. To Allah shine khabirun, ya san komai da komai. To daga nan Qur'ani ya zo, shi yasa babu gyara a cikinsa. Qur'ani kenan. Sai Allah maɗaukaki ya ce Allah ta'budu illallah. Me hikimar saukar da Alƙur'ani da hukunce-hukunce da komai? Allah ta'budu illallah, kada ku bautawa kowa sai Allah. Allah ta'budu, kar ku bauta ma kowa illallah sai Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Kuma lallai ni lakum, wato a gare ku, nadhirun wa bashirun, mai gargaɗi ne ko mai bishara ne, minhu, wato da shi abin da aka saukar man shi Alƙur'ani. Eh, da shi, ba da fahimta ta ba, ba da wayona da iya magana ta ba, da Ƙur'anin ne zan muku gargaɗi. Abin da ake kira gargaɗi, yan uwa, shine abin da ba a so ka yi, to za a yi ta gaya maka kakka yi. Gargaɗi kenan. Idan ka yi, ga sakamako. Tun a nan duniya za a gaya ma wanda ya kaza ya kaza, in bai bari ba to za a mai kaza. Bushara kuma ita ce abin da ake so kai na alkhairi. To idan ka yin, za a yi maka bushara, wanda ya kaza yana da aljanna, yana da lada, yana da kusanci zuwa ga Ubangiji. To shi manzo aka ce innani, lallai ni, lakum nadhirun, lakum, wato lakum minhu nadhirun wa bashir. Lallai ni wato mai maku gargaɗi ne kuma mai maku bushara ne da abin da zai zo cikin Ƙur'ani na wanda ya daidai ga sakamako, wanda kuma ya fanɗare ga nashi, wato kuma Ƙur'anin zan maku. Da kun ga a nan wurin za mu ga cewa ashe shi Alƙur'ani abubuwan da ya tattara kenan, gargaɗi da bushara. Sannan kuma ya ƙunshi cewa a gaya ma bayi su bauta ma Allah shi kaɗai, shine ma sababin halittar tamu. Shi yasa Ibn Kathir bai kasa a gwiwa ba, ya kawo bayanai wanda suke so ya nuna mana alaƙanta bayanin Allah ta'budu illallah. Ya ce nazala hadha alqur'anu almuhkam almufassal li ibadati llahi wahda la sharika la. Wato wannan Qur'anin mai hikima kuma wanda yake a fayyace dalla dalla ga bayan Allah, wato ya sauka ne domin bauta ma Allah shi kadai, domin ya yi bayanin a bauta ma Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kamar da Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Cikin Suratul Anbiya Allah ya ce ba mu aika, wato ba mu aika ba, min qablika, gabaninka, manzo ake gaya ma wannan, min rasulin, na wani manzo, illa nuhi ilai, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi. Duk manzon da muka aika din ga saƙon, shine annahu la ilaha illa ana fa'budu. Annahu, lamarin da sha'anin yadda yake, la ilaha illa ana, babu abin bauta cancanta sai ni, ji Allah, fa'budu ni, ku bauta ma. A wannan aya ana nuna duk tun daga kan Annabi Nuhu Har zuwa manzo, saƙon ɗaya ne, ba inda yake bambanta. Dukkan su ba manzon da muka aika sai mun ce mashi sha'anin da lamarin yadda yake, wato ainihin ba abin bauta cancanta sai Allah. Mun ga wannan shine purposely dalilin zuwa mu duniya kenan ko? Wata ayar Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut, cikin suratul Nahl kenan. Allah ya ce wa laqad ba'athna, haƙiƙa mun tayar, fi kulli ummatin rasul, kowace al'umma mun aika mata da manzo. Manzon me yake cewa in yake kira yake a girmama shi, a tara masa ƙasa, a bauta masa? A'a, saƙon ɗaya ne. Abin da yake cewa na ibudullaha wajtanibu tagut, ku bauta ma Allah shi kadai, sannan ku nisanci tagut. Nan tagut jinsi ne, ismu ne, ismul jinsi ne. Duk wani abin da ake bauta ma ba Allah ba, ya yadda da bautar sunansa tagut, to ku nisance su. Innani lakum minhu nadhirun wa Bashir, ya ce inni lakum nadhirun min al'azabi in khalaftumu, ni mai muku gargaɗi ne da shi alqur'ani game da azaba da za ta same ku in kun saba masa. Wa bashirun bis thawabi in aqatumuhu, kuma mai muku bishara ne da lada da za ku samu idan kuka bi shi alqur'ani kuma kuka bi manzo, kama ja a fil hadisi sahih, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce anna rasulullah sa'ida safa, manzo ya hau kan dutsen nan na Safa. Duk wanda ya je aikin haji in zai dawafi zai kuma zai hau kan dutsen Safa ya sa ayi go. Da annabi ya hau kan wannan dutsen, fada'a buduna quraishin al-aqrab thumma al-aqrab fashtaba'u. Annabi da ya hau kan wannan dutse na Safa, katon dutse ne a wancan lokacin, ya kira Quraishawa gida-gida. Kun san Larabawa suna da kabila daban-daban. Ya riƙa kiransu manya-manyan gidajen duka, aqrab summal aqrab, har ya zo tun daga na nesa da shi har zuwa na kusa da shi wajen jini kenan da dangantaka, dukkan su ƙofar tama'u suka taru. Fa qala, ya ce ya ma'ashar Quraishin, ya ku taron Quraishawa, ara'aytum law akhbartukum anna khaylan, wato anna khaylan tasabbahkum alastum musaddiqi? Ina tambayar ku, ku bani labari mana, yanzu da zan gaya maku ga wasu dawaki nan sun taho za su kawo mana hari da asusuba, shin za ku gaskata ni? Bayan dutsen nan na Safa, yadda in na ce maku ga wasu nan rindina ta yaƙi sun taho mana kan dawakinsu za su kawo mana hari, za ku gaskata ni? Faƙalu ma jarrabna alayka kadhiba. Ya ce ai ba mu taɓa jarraba ƙarya ta tare da kai ba, ba mu taɓa wani abu ka zo kai mana na ƙarya ba. Duk tun da muka san ka tun kana ƙarami mun san ka ne da faɗin gaskiya da yin abin da yake shine gaskiya. Kaga ba abin da suka faɗi kenan nan kafin ya faɗi saƙon kenan. Ƙala, sai manzo ya ce fa inni nadhirun lakum baina yaday azabin shadid, lallai ni mai muku gargaɗi ne baina yaday azabin shadidin, wato gaba ga wata azaba mai tsanani da za ta same ku. Shine mahallin shayi. Ni mai muku gargaɗi ne, abin da na zo da shi na wahayi da saƙo da shiriya, in kun bi to bishara aljanna. Mai muku gargaɗi ne in kun kangare kun ƙi, wannan maƙwabtaka da dangantaka ta jini da ni ba za ta amfane ku da komai ba gobe kiyama. Ba shi ba ne lokacin Abu Lahab ya tsalle waje ɗaya ya ce alhaza jama'atana, dama don wannan ka tara mu kawai dan ka gaya mana wannan saƙon, tabban laka. Eh, tabban laka. Sai ko ga sura sukutun ta sauka, aka yi mai raddi, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Shikenan Annabi bai bashi amsa ba, Allah ya bashi amsa. Eh, wai dan wannan ka tara mu, in aka ce tabbat ma'ana halaka ta tabbata gare ka, halakar da baka da baya baka da magaji. Abinda Abu Lahab ya gaya manzo kenan, sai Allah ya sauka masa da raddi, kai tabbat yada abi lahab, hannaye biyu na Abi Lahab sun halaka.
Ana iɗilaƙin hannu ya halaka akan mutum ya halaka gaba ɗaya. An ce hannunka ya halaka, kai ake nufin ka halaka. Eh, Abu Lahab ya halaka. Eh, tabbar ya da Abi Lahabin wa tabba, hannayensa biyu sun halaka, shi ma ɗin ya halaka. Wa mara'atuhu, da matan nan tasa, hammalatal haɗabi, wacce take ɗaukan ƙayoyi da abubuwa ta zo ta ajiye hanyar manzo da zai wuce, kawai don ya tattaka saboda cutarwa. Ƙiyayya ga musulunci, to ita ma ɗin har da ita aka haɗa gaba ɗaya sun halaka. Shi da aka ce wa mar'atuhu hammalatal hadabi fi jidha hablun, a wayanta akwai wata igiya ta sarƙa ta ado haɗa, wato ita ma duk da ita za a haɗa. Fi jidha hablun min masadin. To abin da nake so in gaya mana dai, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da ya gargaɗi, shine ana aka gaya mana, kuma shine ya tara na kusa da shi sadda aya ta sauka wa anzir ashiratakal aqrabi, ka yi ma ƴan uwanka na kusa gargaɗi. Daga nan ake nuna kullum in Allah ya fahimtar da kai addini, to fara gaya mana kusa da kai. In sun ji falillahi alhamd, in ba su ji ba ka isar shi kenan. Dan haka annabi yayi, wanda suka ji suka ji, irin gwaggwansa da kuma ainihin babbansa al-Abbas da sauran wanda suka karɓi musulunci. Shi ko Abu Lahab irin sun Abu Jahal, ai ka gade duk suka yi ko? To haka musulunci yake, wanda Allah ya kaddara mai shiriya shiriyu, wanda kuma aka kaddara mai halaka mai gargaɗi ba zai iya ba. Kun gane da kyau. Almuhimmu abin da ake so a nuna mana a nan wurin shine annabi Allah ya aiko shi da ya gargaɗi kuma da alqur'ani. Ya Allah ya ce:
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Daga cikin abin da aka aiko ni da shi in gaya muku shine wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi, daɗi kyakkyawa, daɗi mai kyau, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci ƙayyadadde ambatacce. Wa yuti kulli dhi fadlin fadla, kuma Allah zai ba dukkan ma'abucin falala falala. Duk wanda ya abin arziki a nan duniyar, to lallai zai ga abin arziki gobe kiyama, har da daɗi, har da ƙari ma, wato fiye da abin da yake nan. Wa in tawallau, in ko kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, lallai ni ina ji muku tsoron azabar yinin nan mai girma, yinin nan na tashin kiyama, ranar da za ta zo ba makawa, to ina ji muku tsoron wannan rana. Ila Allahi marji'ukum, zuwa ga Allah makomar ku take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Na'am, wannan kun ga istighfari yana cikin abin da ake nema bawa ya duƙufa, musamman in yayi ba daidai ba, yayi abin da ba daidai ba. Istighfari kana neman gafara ga abin da ya wuce. Kuna ganewa? Eh, tuba kana yin share abin da gaba cewa ka tuba ba za ka ƙara ba kenan nan gaba. Bayan abin da kai, Allah na tuba ka gafarta man, sani kuma na tuba gaba ba zan ba. To abu biyun suka haɗu suna tabbatar ma bawa arzikin duniya da na lahira. Shi yasa wato ainihin ake so duk sadda bawa ya shiga hali na kakani kai, ta ya koma ya ta istighfari. Na farko ya lalibi kanshi da kanshi, ta yiwu shi ne ya taɓo Ubangiji, shi ne ya taɓo fushin Ubangiji, shi yasa yake masa abin da baya jin daɗi. To sai a koma a gyara, sai a ta istighfari. Eh, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai. To shine wato a nan wurin wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilai, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi daɗi mai kyau. An ga ma'ana duniya za ta yi kyau in ka sami istighfari, ka sami natsuwa, ka daina saban Allah, ka tuba, sai bin Allah, sai bin dokokin shi, sai neman halallinka, to rayuwa za ta yi maka daɗi. Sai dai wataƙila ba bisa fahimtar ku ba. Ka san fahimtar mutane yanzu shine ka tara dukiya shine jin daɗin rayuwar duniya. Tsammanin ka masu himilin dukiya daɗin rayuwar duniya suke ji. Ba shine jin daɗin rayuwar duniya ba. Jin daɗin rayuwar duniya da imani da kwanciyar hankali da rufin asiri, abin da za ka ci ka sha, ka yi sadaka, ka taimaka ma makwabta, ka taimaka ma iyali. Wannan shine arziki, yan uwa. Kuma wannan za ka gan shi hankalin shi kwance. Eh, ko in kana ta ainihin istighfari, kana tuba, to Allah zai jiyar da kai daɗin rayuwa, daɗi mai kyau, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci ƙayyadajje ambatacce, shine lokacin da ajali ya zo. Ya ga ana ta mirgina rayuwa cikin rufin asiri, wanda shi muke fata. Ba neman arziki na himilin dukiya ka tara hankalinka ba shi kwance, kullum cikin firgici, ya za a yi, ya za a yi. Na'am, dukiyan Allah ya baka, ka yi addu'a ta zama ta halal, kuma ka yi addu'a Allah ya baka ikon sauke haƙƙin da ke cikinta, ta zama alheri. Eh, in ko ta zama ta taru ta haramun, sannan kuma baka cire haƙƙin masu haƙƙi, to fa dukiya ta zama musiba, ta zama ni'ima ba ni'ima ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
To shine nan ake nuna mana wannan, shi ya sa ma Ibn Kasir yake cewa wa amurakum bil istighfari min adh-dhunubi salifa wa tawbati minha ila Allah azza wa jalla fima tastaqbilunahu. Ku nemi Allah gafara cikin abin da kuka gabatar, sannan kuma ku nemi tuba ga Allah zuwa ga abin da nan gaba ya rage maku. Wa an tastamiru ala zalika, kuma ku shuɗe akan haka. Kada ya zama taubatan nasuha. A abin tauba, abin tuban mazuru nake son ce. Mun san tuban mazuru ko? Yau ya tuba an kama shi, ya ce a hakura a sakai, gobe ba zai kara. Gobe kuma sai zuwa ya sake kama kaza. Sake kama shi ya ce a sakai, ba zai kara. To kaga ƙarshe me za a yi? Sai a kashe shi kenan. To taubatan nasuhan shine tuban da kayi ka bari har abada ba za ka koma ba. To irin shi ake so, wanda duk sami wannan tuba, to lallai Allah yumatti'ukum mata'an hasanan fi dunya kenan. Ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, Allah zai ba ku falala, wato ma'abutan falala, to Allah zai ba su falala. Me ake nufi? Yace fi daril akhirah. Alahu Qatada. Qatada da ya tashi fassara cewa za a ba su duk ma'abucin falala a nan duniya shine mai bin addini, mai bin dokokin Allah, mai istighfari, mai bauta ma Allah, mai tuba. To a nan duniya gobe za a bashi falala a kiyama, ka kaulihi ta'ala: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, cikin suratul Nahl. Allah maɗaukaki ya ce man amila salihan, wanda duk yayi aiki na ƙwarai, kyakkyawan aiki. Kuna ganewa? Min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace ce, duk ɗaya ne. Wa huwa mu'minun, alhali na mumin. Dan na sha gaya muku, imani shine tushen komai. Sanda ya yi aiki na ƙwarai ba mumini ba, to bai da lada wurin Allah. Amma sai aka ce huwa mu'minun, yana mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Za mu raya shi rayuwa da daɗa a yaushe? A nan duniya, malaman tafsiri suka ce. Sannan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan mu sakan ka masu gobe kiyama da ladan su mafi kyawun ladan abin da suka aikata. Kayi sallah so biyar a rana, ka yi azumi so ɗaya a wata ɗaya a shekara, ko? Ka je aikin hajji so ɗaya a rayuwarka. Waɗannan ayyuka in ka kalle su, ka je ka kwatanta su da aljanna da za a baka, menene kimar su? Ai ba wai ka cancanta saboda su dole a baka ba. Falalar aljanna ta fi duk abin da kake tsammani. Duk saboda mala ainu ra'at wala uzunun sami'at. Ba idan da ya taba ganin abin da ke cikin gidan aljanna. Ba kunne da ya taba jin labarin, sai dai duk abin da za ka gani a duniya sai dai ka ga kwatance. Duk abin da za ka gani. To wanda za a bashi wannan ni'ima, ashe kaga za a bashi ne wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kun gane? Ya zo cikin Bukhari, Hadisi ingantacce, manzo sallallahu hadisin Sa'ad ne ya ce wa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sai ittifaqin fitar da shi. Da ana so a nuna mana wanda diye aiki na ƙwarai abin da zai samu ko? Ƙarƙashin wannan ayar da aka ce za a jire shi daɗi daɗi mai kyau a nan duniya har zuwa lokaci mai kyau. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Sa'ad a cikin dogon hadisi ne cewa naka lan tunfiqa nafaqatan. Ba za ka ciyar da wata ciyarwa da za ka ciyar ba tabtagi biha wajh Allah, wacce kake neman yarda Allah da ita, illa ujirta biha. Face sai an baka ladan wannan ciyarwar. Hatta ma ta ja'alu fi imra'atika, har abin da za ka sa a bakin matarka. Ciyar da matarka menene a wurinka? Wajibi ne ciyar da matarka. Haka ne? Amma kuma za a baka ladan sadaka. Aka ce ma ita ce sadaka da tafi kowace. Eh, abin da lomar da ka ɗauko ka je kayo fafutuka ka kawo gida aka ci, to ita tafi komai ladan sadaka. Ba wata ciyarwa da za ka ciyar, Annabi ya ce sai an sakanka maka gobe kiyama. Ko ya take, har lomar da za ka sa a bakin matarka sai an baka ladan wannan ciyarwa gobe kiyama, tare da kuma ka sauke wajibi. Kun ga wannan shine ta goma shi ko? Ka sauke wajibi sannan kuma a baka ladan ciyarwa. Eh, shi yasa rashin aure da halin yi kuskure ne. Kaga wannan sadakar da wannan ta goma shi ba za ka samu ba. To baka da mata, ina za ka ciyar kenan? Yasa in Allah ya hore maka halin aure to kayi, kada ka zauna kuma damar ta kuce maka kenan. Eh, shi yasa ma a wani hadisin wato ainihin ya zo da irin wannan bayanan wanda ina ga ba sai mun faɗaɗa ba da yawa. Abin da dai muke so mu nuna cewa duk wanda ya yi mai kyau to tun a duniya ma zai ji daɗin rayuwarsa insha Allah. Sai Allah ya ce wa in tawallau fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. In kuka juya baya kuka ƙi jin duk abin da na zo da shi na gargaɗi, to lallai wannan jan kunne ne. Lallai ina ji muku tsoron azabar wani ne mai girma. Na aka kira azaba yawmin kabirin, wani wurin a ce azaba yawmin azimin, da azimin da kabirin duk ɗaya ne, amma ba za ka canza ba tsarin Ƙur'ani. Ba za ka ɗauko wannan kabirin ka sa ta a can wancan kuma azimin ka kawo ta nan ba, ba haka ba ne? A kamar an za ka yi sallah ne da Allahu akbar da Allahu a'azam ko? Duk ba ma nasu ɗaya ba, amma za ka zo kana sallah kana ce Allahu a'azam, Allahu akbar za ka ce, don haka annabi ya faɗi. Shi larabci duk da yadda yake da ma'anoni, to lafazin da aka furta shi za ka furta, musamman na Ƙur'ani shi ba a canza shi. Kun gane da kyau. To kaga a nan wurin an ja kunne ne cewa liman tawalla an awamirillahi ta'ala, duk wanda ya juya baya ma awamir na Ubangiji, wa kazzaba rusulahu, ya ƙaryata manzanninsa, fa innal azaba yanaluhu yawmal qiyama. To lallai azaba gobe kiyama ko sai ta same shi ba makawa, shi ne la mahalata, Allah ya tsare mu. Eh, sai aka ce ilallahi marji'ukum. Kaji wata magana, duk ku gama faɗi tashin ku da kwaramniyar ku na wannan duniyar, ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah makomarku take, ai ma'adukum kina yawmal qiyama. Gobe kiyama duk za a tada ku, a dawo da ku da rawukan ku da mun hisabi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ai huwa al-qadir ala ma yasha'u min ihsanihi ila awliyaihi wa intiqamihi min a'daihi. Allah mai iko ne ya sakan kama waliyansa, majibincansa, wato masu bin sa kenan, ya sakan kama masu da ihsaninsa, sannan ya kama ya damƙi wanda suke maƙiyansa, wanda suke kangare ma annabawansa da manzanninsa, sannan maƙiya addininsa ko masu musu da tashin kyama, Allah adalcinsa ne ya kama su da azabarsa. Cewa haza maqamut tarhibi kama anna al-awwala maqamut targhib. Haka Qur'ani yake, a kwaɗaitar da kai can, nan kuma a tsoratar da kai, dan ka sani ina ya kamata kai kwaɗayi, ina kuma ya kamata ka tsorata. Mai Allah ya ce?
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Na'am.
ألا حين ويستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah madaukake ce ala, ku saurara, innahum yathnuna sudurahum, lallai su suna wato suna kauda kirazansu ko suna karkatar da kirazansu, wato liyastakhfu min, domin su ɓuya daga Allah ko su ɓuya daga manzo. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, su sani mana ai lokacin da suke lulluɓe kawunan su da tufafinsu, ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ai Allah ya san abin da suke sirrantawa da abin da suke bayyanawa. Innahu alimun bi zati sudur, lallai Allah masani ne game da abin da suke cikin kiraza, su ne zukata kenan. Wannan aya, wato abin da malaman tafsiri suka ce, musamman Ibn Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce abin da ya faru shine lokacin jahiliya, su mutane a jahiliya su wai in za su yi wani abin da ba su so, ko kuma wato sai su je sai su lulluɓe kansu, suna ganin kamar wannan lulluɓewa ce shikenan in sun yi ba komai. To daga cikin abin da suke yi shine a mutum wani bin koda kwanciya zai da iyalinsa, wai sai ga abin kunya ne ya zama tsakaninsa da sama babu wani abu a shamakanci haka, shine sai ya kawo wani tufafi ya lulluɓe, yana ganin in ya kusanci iyalinsa bai rufe ba kamar ya yi wani laifi kenan. Kuna ganewa da kyau. Daga cikin fassarar da aka yi kenan mawurin to wannan abu da suke yi, sai suke ƙoƙarin da musulunci ya zo sai su riƙa kawo shi. Wasu ka ce a'a, munafukai ake nufi. Manzo sallallahu in yana karanta musu alqur'ani sai su riƙa kau da kansu, eh, har ma sai su riƙa sanya mayafi suna sha makance kansu da manzo, kar ma su gan shi, kar ma su haɗa hanya da shi, balle su ji abin da zai gaya musu. Amma wanda suke da wannan fahimta suka ce wannan sura Makkiya ce, su ko munafukai kai annabi ya haɗu da su ne a Madina ba a Makka ba. Su kuwa Qurayshawa da ba su so su ji abin da annabi ke faɗi, suna da waccan al'ada ta cewa mutum idan zai kwanta da iyalinsa sai ya je ya sa wani wato wani abu ya lulluɓe, ba zai bari tsakaninsa da sararin samaniya wai sama kar ta gan shi, sai wannan. To sai suke so su shigo da wannan abin cikin musulunci, cewa su riƙa sha makance kansu ga duk wani abin da ba sa so. Eh, annabi ya zo da shiriya, ya zo da gaskiya, ba su so su ji, to bari su sanya wani shamaki. Shine nan ala, ku saurara, innahum yasnuna sudurahum, su suna kawar da kirazansu. Hakan za ka ji magana ai ta nan gaba kake jin ta, ta fuska ka za ka fuskanci mai faɗin ta, amma ka kawo da fuska haka kana so ka nuna baka so ka ji kenan. Allah ya ce liyastahfu min, domin su ɓuya daga gare shi. Minhu, wasu malaman suka ce ai wato min Allah, su a ganin su in suka haka za su ɓoye ma abin da Allah ya sauka na wahayi. Wasu suka ce a'a, su ɓoye ma manzo kenan. To sai aka ce ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, ai lokacin da suke lulluɓe kansu da tufafin nan, lokacin da suke wannan, shi Allah ya alimu ma yusirruna, ya san abin da ma suke asirtawa, amma yu'luna, da abin da suke bayyanawa. To wanda ke da wannan ilimin, me zaka ɓoye mashi? Allah ba abin da zaka ɓoye mashi, ko ka bi abin da ya zo da shi, ka yi aiki da shi, ka tafi a kan shi, ko ka kangare dai inda ka je, ko ka ji tsoron shi ka kame ka daina saba mashi, ko ka je ka ɓoye ka yi saɓon yana ganin ka. Shine ba inda za ka je ka ɓuyan masaɓan Allah. Duk inda ka je Allah yana ganin ka, ilimin sana nan, jin sana wurin, ganin sana wurin, ikonsa da ƙudurarsa duk suna wurin. Shi yasa wannan ake so, sai ake so a kawan masu da wannan cewa su san ai Allah yana san sanin duk abin da masu sirri suke sirrantawa da kuma balle ko wanda suke bayyanawa, domin shi Allah innahu alimun bi zati sudur, shi Allah masani ne ga wato ma'abuta ƙirji, su ne zukata kenan. Allah ka tsare mu. Mai Allah ya ce?
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها مستودعها.
Na'am.
كل في كتاب مبين.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a ban ƙasa da take taka ta illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana wurin Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kuma Allah ya san matabbatarta, kuma sannan har wa yau ya san makomarta, wato mustawda'aha kenan. Kullum fi kitabin mubin, kuma dukkan wannan yana cikin lauhul mahfuz, yana cikin littafin nan bayyananne, shine lauhul mahfuz, littafin da komai ke cikinsa. To wannan aya da muka ji, Allah maɗaukaki yake nuna ma, wato yake nuna mana cewa shi ya ɗauki gabaran arzikin halittunsa. Duk halittu gaba ɗaya, in an ce halittu ba ana nufin mutane ba, ana dabba. Imamin dabbatin fil ardi ba ana nufin mutane kaɗai ba, ana nufin makhluqat min sa'ir dawabil ardi, sagiriha wa kabiriha, bahariha wa bariha, dukkan su wa annahu ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk ababen da suke ban ƙasa, wanda suke ƙananan su da manyan su, da wanda suke cikin teku da wanda suke a tudu, Allah ya san matabbatar su. Wato ainihin abin da ake nufi da matabbata shine wurin da suke a nan duniya. Idan ɗan adam ne, tun yana tsatsan tsatsan Adam alaihi salam, dukkan manan lokacin da Allah ya halicci annabi Adam ya zuba tsatsan mu gaba ɗaya a cikinsa. Tun wannan lokacin Allah ya sani. Kun gane? Shine wato ainihin wa ya'lamu mustaqarraha, ma'anarta maskanaha fi dunya aw sulbi, matabbatar ta inda take wannan halitta Allah ya sani. Dukkan halittu gaba ɗaya, mu ‘yan adam tsatsan mu gaba ɗaya Allah ya sani tun ma kafin mu zo. Wa mustawda'aha aka ce ba'da al-maut kenan aw fi rahim, da kuma inda aka aje halittar bayan ta mutu, a cikin kabari ne, a ina ne, sannan ko kuma ka ce fi rahimi, a cikin mahaifa, sadda aka zuba maniyin, sadda aka sami wannan tsatso ɗin, duk Allah ya sani. Shine wa ya alamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kaga Allah shi ke ɗaukan gabarin arzikin dukkan bayi, ba wani wanda ke azurta kowa sai Allah. Eh, kuma haka ne. Yau kai ka ɗauki misalin dai Najeriya, yau a ce abincinmu gwamnati ce kamar yadda ruwan NEPA sai an sako za mu samu, a ce haka abinci yake, ruwan sama shi ma sai an baya za a yi ruwa, ƙasa ta fitar, a shuka, a girbe, su za su riƙa ba mu mu ci mu sha. Yau da mutum nawa ne zai riƙe a ban ƙasa? To kaga kenan ayan nan ya kamata ka fahimce ta, ma min dabbatin, to ba mu kaɗai ba, ƙwari, tsuntsaye, halittu, tsutsotsi, duk halittun da ka sani a ban ƙasan nan da na cikin teku gabaki ɗayansu, shine ake cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, arzikin su yana wurin Allah. To yi ko wurin Allah yake, me yasa kake ruga kace zaka nemi wurin wani? Me wani zai maka? Shi ya maka shi mana. Sannan sai Allah ya ce wa ala mustaqarraha mustawda'aha, Allah ya san matabbatar ta, mazaunin ta kenan a nan duniya, sannan kuma da kuma makomar ta kenan, ana nufin bayan mutuwar ta kenan. Kuna ganewa da kyau? Kuma aka ce duk wannan ababen suna cikin littafi, shine lauhul mahfuz kenan. Kuna ganewa? Lauhul mahfuz shine duk komai da kuke gani, Allah subhanahu wataala ya riga ya sa shi cikin wannan lauhul mahfuz din. Shine ya kawo mana Ibn Kasir wata aya da take ƙara fassara wannan aya, ko ya ce wato ainihin wa zakara Ibn Abi Hatim aqwal al mufassirin ha huna kama zakarahu inda tilka al aya, fallahu a'lam, wa anna jami'a dhalika maktubun fi kitabi, wato inda Allah mubayyinun an jami'i zalika kama qala ta'ala. Duk wannan ababan na halittu da kuke gani, komai yana cikin littafin Allah, shine lauhul mahfuz. Eh, shine nan aka faɗi sunan shi ko, wato kullum fi kitabin mubinin, yana nan cikin lauhul mahfuz a bayyana, wato a rubuce yana nan, kamar yadda wata aya ta ce wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yadiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
Babu wata dabba a ban ƙasa, haka nan ba wani tsuntsu da yake filfilawa a sama da fika-fikansa, illa umamun amsalukum. Face su ma halittu ne irin ku, dukkan su Allah ya yi su. Duk ƙwarin nan da tsuntsaye da suke tashi, wanda kake gani da wanda ma baka gani, dukkan su halittu ne. Ma faradna fil kitabi min shay thumma ila rabbikum yuhsharun. Sai wata ayar Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Cikin suratul an'am kenan. Wannan aya mun karanta ta a baya, nan ma muna maimaita ta, nan gaba ma za mu maimaita ta, domin ya kamata ta zauna cikin kwakwalwarka. Yau rashin imani da waɗannan ayoyin sai yasa mutane suke taɓannar da suke. Allah ya ce wa inda hu mafatihul ghaibi, a wurin Allah mabuɗan gaibi suke, mabuɗan suna wurinsa. Yasa duk wanda ya ce maka ya san gaibi, ƙarya yake. Sai Allah ya ce la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su mabuɗan balle gaibin kenan. La ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Shi ko Allah ya san abin da ke cikin wato tudu inda ba teku kenan, kuma ya san abin da ke cikin teku. Kai ba kai ka sani? Iya unguwarku, iya inda ka ɗan je nan ka sani kawai shikenan. Amma yanzu ba ka san me ke cikin teku ba. Gidan kuma yanzu ba ka san me ke gudana ba. Ko? Balle wata duniyar, ya ɗan uwa, ka ji tausan kanka. Me ka sani? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Ba abin da kuke da shi na ilimi sai ɗan kaɗan da muka sama kun ji Allah. Amma shi ya san abin da ke cikin teku, ya san abin da ke cikin tudu. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wata ganye da za ta faɗo daga jikin bishiyarta illa ya alamuha, face sai Allah ya san da faɗuwa. Duk ga sunan bishiyoyi muna gani suna kaɗewa, suna ta zuba, to ba za ta zuba sai Allah ya sani. Ba za ta zuba mai da haka bayan Allah bai sani babu. Ilimin Allah na kewaye. Sannan sai aka ce wala habbatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwaya cikin dukkan ƙasa da za ka ganta a zuba shuka ciki ta ɓata. Abin nan ƙwayoyi yanzu na tsare suna nan cikin ƙasa, sai ruwa ya zo kawai shikenan sai su fito. Ko ba wata ƙwaya da take cikin wannan ƙasa ɗin, wala raɗaɓin. Kuna ganewa? Ko wani abu wanda yake ɗanye, wala ya bisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, shine muhallin shayi. Face yana can cikin lawul mahfuz, yana can abin tuni dama Allah ya san da kayansa, an rubuta shi. Wanda ayoyi gobe ina jin mun zo za mu ɗora game da bayanin waɗannan da na kamar nan lokaci ko ya cika ko da saura. To saboda haka za mu ɗora insha Allah wajen karanta wannan tauhidi, domin waɗannan su ne idan ka san Allah na ganin ka, har ƙwaron da yake cikin ƙasa, ƙwarin da suke cikin ƙasa, ƙwarin da suke cikin teku, Allah yana ganin su, ya sani. To ina ga kai, ina za ka je ka ɓoye kai sabo Allah bai gani ba ko bai sani ba? To in ko ka san Allah na ganin ka, yana jin ka, yana waye, to ya kamata sai ka kame ka daina saba masa. Inda ba inda za ka je ba tare da ilimin sa na wurin ba, ba inda za ka je ba tare da ganin sa na nan ba, kuma ba inda za ka je face ƙasarsa ce kuma ƙarƙashin samansa ce. To sai ka ji tsoron Allah. Inda duk muna jin wa'azin nan, wallahi da al'amura sun gyaru. Yanzu ga azumi ya zo, ana ta tafsiri, ko ina Qur'ani yake ta karantawa, Qur'ani yake ta maimaitawa, tafsirai. Ka buɗe wannan rediyo, kana gama ka kama wannan, ka kama wannan, ana ta yi. To me ya rage mana ne? Aiki, yan uwa, aiki, aiki, aiki. Ba wa'azin ba kaɗai, ba jin Qur'anin ba, koma irin rayuwa ta sahabbai, wa'azi tare da aiki da wa'azin, karatu tare da aiki da karatun, su karanta aya 5 su kiyaye ta, su yi aiki da ta, sannan su ƙara. Mu yau gashi mun gama sura guda mai aya 100 da wajen wani abu, sannan ga wata mun shiga yau har mun zo aya ta tabbata ta nawa ce? Ta shida. Amma yanzu sai ka ga wasu gani suke kamar ba mai wani abu. Mu yi aiki da abin da muka ji nan mana, ko aya nan ta ƙarshe ka ji, shin ya kamata daga yanzu kuma ka ƙara zuwa ka saba ma Allah? Sai dai ka kiyaye dokokinsa, don ka san yana ne yana kallon ka.
Allah ya sa mu gyara. Abin da mu karanta daidai, Allah ya mana tare a lada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya zama ceto a gare mu. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya zama rahama a gare mu. Allah Ubangiji ya fitar da mu daga dukkan wani kakanikayi, ya sauka mana da rahamarsa, ya sauka mana da arzikinsa, ya sauka mana da falalarsa. Shine mai rahama, shine mai falala, shine mai azurtawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.